Barkanku da kasancewa tare da ni masu kallo na da saurare na, ina muku fata alheri. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, an sami wasu matasa da cikin yankuna na Agadas wanda suka aje makamai don saboda su sami zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu ta Nijar. Za ku ji cikakken bayani da muka samu ga manema labarai. Fatan alheri zuwa gare ku. Kasance tare da mu a kowane lokaci. Idan farko ne zuwanka wannan tasha, kai mana subscribing, kai liking, kai sharing. Mun gode da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci. Fatan alheri zuwa gare ku.
Da ke can a jamhuriyar Nijar, yankin da ke da iyaka da ƙasashe guda huɗu da suka hada da Mali da Algeria da Libya da kuma ƙasar Chadi. Wata ƙungiyar sa kai da ta ƙunshi mata zalla ta yi ƙoƙarin shawo kan wasu matasa domin su ajiye makamansu da suke miyagun ayyuka da su. Matasan sun miƙa waɗannan makamai ne a garin Cintulus da ke cikin jihar a gaban hukumomi da masu ba da shawara da kuma ƙungiyoyi daban-daban na cigaban yankin. Malam Magaji Malam Mamman Dada shine gwamnan jihar ta Agadez, ga kuma wanda ya jagoranci karɓar makaman, ga ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu ta waya.
Sun maido bindigogi guda 11 wanda ake ce musu AK 47. Akwai albursai da dama da dama da dama, magabatansu sun yi koke-koke irin matsaloli da karkararsu ma ba su kawo sharadi suka ajiye ba, sai an mana kaza za mu wasa. Wannan su suka yi niyya, sun yi niyya za su fasa wannan sana'a. Kuka na karkara suka kawo, ba na kukansu na su mutane ba. Matsaloli, alal misali, ana noma na garka, babu isassun hanyoyi don amfanin na nasu wanyan garuruka inda mutane da yawa wanda za su saya. Suna da matsaloli karantu. Akwai wuraren da musamman ƙasar Tuniyar nan rufe ruwan ya da dama suka samu zuwa sai eje, saboda inda za su yi sai ejen yana da nisa, san babu gidajen su ɗauki wani su zauna a wurinsu. Duk mafiya musamman ɗiya mata suna barin makaranta daga irin wani abu. Akwai likitoci wanda suka yi karanci su ma, to irin wannan koke-koken ne suka kawo.
Kafin su tuba, wani irin ayyuka suke a yankin wanda ya addabi jama'a?
To wallahi munan kullum ka san ita ce babban matsalar mu. Eh, an ce rashin kwanciyar hankali a nan Agadez ba kamar irin yadda ake ba ne a jihar Tillabéri ko Difa ko Tawa. A'a, munan za ka tai kai bala mu zinare ka kai kayan garka ka saida, ko ka fito daga Libi ko da Algeria da yan kadarorinka, ko motar ka ta ɗauko kaya, za a saida ka da bindiga kawai a amshi abin da ka kawo. To su wannan sana'a ce suke kuma suka yi niyya su wasa.
Kamar zuwa yanzu akwai takai da za ku ɗauka ganin cewa ba su yi tuba mazuru ba?
Eh, ƙwarar ko akwai abin da za mu yi, sai dai bana gaya ma ba.
Su ne karo na farko da suka yi wannan abu a jihar Agadez?
Ai akwai wanda suka yi wanda ba su kai yawan su ba, makaman ba su kai yawan wannan ba, amma kuma yanzu haka ma wannan mutanen da suke aikin wannan za su ci gaba da aikin su. Sun muna alƙawari wurin da ba su je ma za su je wuri wuri su tara matasa da iyayensu duka dai wakilai na karkara wanda Agadez suna da tsari na mutane 'yan sa kai wanda sun ba da kansu kuma suna nemo guzurinsu, suna yawo komin komin, departama departama don su kwatantawa matasa da suke cikin ayyuka wanda ba na gaskiya ba cewar tada hankali da sace-sace yana mai da jihar Agadas baya, saboda haka ya kamata su daina. Ƙungiyoyin nan na aikin zaman lafiya a cikin ƙasa musamman a jihar Agadas su ne suka yi wannan aikin. Akwai ƙungiyoyi wanda da rijistar su da komi wanda aikin su kenan waye kan mutane don a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a karkara Agadas. Amma a wannan dai na garin Cintulus, wallahi tallahi mata musamman suka yi aikin wannan, kuma mafi yawa mata iyayensu su masu aikin asha.
Malam Magaji Malam Dada, gwamnan jihar Agadez a jamhuriyar.
Menene ra'ayoyinku? Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku muna liking, ku sharing ga 'yan uwa, wanda kuma ba su yi subscribing ba su yi subscribing. Ku rubuta mana ra'ayoyinku a ƙasan comment dangance da wannan bidiyo da muka turo muku. Fata alheri zuwa gare ku. Kasance tare da mu kowane lokaci. Tashar Media TV ke gabatar muku da shirye-shiryen nata. Fata alheri zuwa gare mu. Mun gode da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci.